'Yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya da muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. Bismillahi rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyul karim. To 'yan uwa, wannan wata mallaka ce mai ƙarfi muke tafe da ita, wanda duk wanda kake so ka mallaka, bi iznillahi in dai kai masa wannan sirrin, to za ka mallake shi, mace ko namiji. Duk wanda kake so ka mallaka, bi iznillahi in ka yi shi a ranar da kai ma za ka mallake shi bi iznillahi. Don wannan aiki mujarrabi ne. Farko za a rubuta wannan hatimi ƙafa 11 idan mace ce take so ta mallaki namiji, idan kuma namiji ne yake so ya mallaki mace, idan namiji ne yake so ya mallaki mace, to ƙafa 11. Idan kuma namiji ake so a mallaka, to za a rubuta ƙafa 9. Bayan an rubuta ƙafa 9, za a samo turabul hubbi. Idan an samo ta, za a jiƙa ta a ruwa, sai a tace ta. Bayan an tace da rariya ko da wani abun, za a aje tuƙar gefe guda, sai a ɗebi ruwan ake da buƙata, sai a samo nama yanka 7, ɗanyen nama, sai a dafa tare da wannan ruwan rubutu da aka wanke, sai a haɗa da na turabul hubbi, a haɗe su waje guda, sai a samu sai a dafa wannan nama yanka 7. Idan nama ya dahu, sai a sauke shi. Idan an sauke shi, to sai a dinga ɗaukan yanka ɗaya ana ci, ana cewa Allah ka mallaka min wane. To bi iznillahi haka za a yi. Duk yanka ɗaya za ka ce Allah ka mallaka min wane, ya ji a duniya ba wanda yake so sai ni. To insha Allahu idan aka gama cinye wannan nama, to ana yin wuridi na yawo dudu ƙafa 313. Bi iznillahi duk wanda kake so ka mallaka, mace ko namiji, mutum ko wane ne, insha Allahu za ka mallake shi. To 'yan uwa, ga waɗanda suke neman turaruka ingantattu ko turabul hubbi ko narul hubbi da sauransu, to za su iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp. To 'yan uwa, da wannan muke ce muku salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan kar ku manta da yin share da liking a wannan bidiyo domin 'yan uwa su ma su samu su amfana. Da wannan muke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.